Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku za ku samu. Wato Allah ya rubuta wa mutane samun ƴaƴa a jikin matansu. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni shi'tum. Matan mutane gonakinsu ne, nan ne suke wurin da suke shuka ƴaƴansu kenan. To ku kwanta da matanku, ku nemi abin da Allah ce ku nema ɗin nan, shine biyan buƙata ko kuma samun ƴaƴa. Wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu, ku ta cin abinci, ku ta shan ruwa, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har lokacin da farin zare ya fito aka gane shi, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, daga bakin zare. To ana wannan, ana wannan, sahabbai suka zo lokacin sahur, sai ka nemi bakin zare da fari sai ka daura a yatsunka, kana cin abinci kana dubawa, in ka gane bakin zaren daban farin zaren daban sai ka daina cin abinci. To saboda haka luga take. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ashe abun istilahi ne ba lugha ba ne. Sai aka ce min al-fajr daga ba, sai zaren da ake nufi ba ketowan alfajir ɗin nan, alfajir kazib da ake kiran zanabu sartan da alfajir sadiq. Wato alfajir akwai na ƙarya wanda yake fara fitowa a gan shi ya fito ya yi baki baki baki. Abinci sai an gane fari ya kullo cikin fajiri wanda zai nuna rana ta yi kusan fitowa saura awa 1 da kwata. Domin saura awa 1 da kwata rana takan koro wani abu ta nuna mutane na kusan fitowa fa saura na awa 1 ko awa 1 da kwata. To in ana kan khatul istiwa'i kenan. To daga nan ku ta cin abinci, ku ta shan ruwa har lokacin da farin alfajir ya bayyana a cikin bakin alfajir. Min alfajir thumma atimmu siyama ila al-layl. Kuma kun dinga yi kenan azumi har zuwa dare. Ma'anar daren nan annabi sai ya fassara mana shi. Ashe abin da ake nufi da dare faduwar rana, ba wai dare sai ya yi duhu ake shan ruwa ba. Tajilul fitrin da aka ce nan, ashe kaga nan ma sunna ta yi bayanin alqur'ani kenan. Ilan laili ai ba za ta bi ba kenan da sai dare yayi. Amma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan dai rana ta faɗi to mai azumi shi ta ruwa, tun bai sallar magariba ba, in dai rana ta faɗi sai a sha ruwa. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wato an yarda ku ci abinci, ku sha ruwa, ku kwana da iyalanku daren azumi, amma banda in kuna itikafi. To lokacin da ba a saukar da wannan ƙarshen wannan ayar ba kuma, mutum yana itikafi, in ya ci abinci da daddare sai ya fito daga masallaci ya je ya kwanta da iyalinsa, ya wankan janaba, sai alwala ya dawo masallaci. Sai aka ce a'a, wannan halatta wanda aka yi za a kwanta da mata da daddare ko ana azumi banda fa itikafi. Wajen itikafi kam ba a zuwa wajen matan, ba a zuwa wajen su ko da daddare fa balle da rana. Wala tubashiruhunna, kada ku rungume su, wa antum aakifuna fil masajid, kuna itikafi cikin masallaci. Domin shi itikafi ana yin sa cikin kowane wata, aqalluhu yawmun wa layla. Mafi ƙarancin itikafi dai ka shiga da daddare kai ta ibada a cikin masallaci har gari ya waye, ka tashi da azumi, in rana ta faɗi mafi ƙarancin sa ka gama itikafi kenan. Na sunna kuma kai kwana 10. Mafi tabbata kuma a cikin kwana 10 ƙarshe na azumi shine za ka yi itikafi. Ni shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da iyalansa duka. In wata ya kai kwana 20 sai su ban kwana da iyalai, ya shaɗa mara ya shigo masallaci dare da rana yana masallaci sallallahu alaihi wasallam. Shine ake kiransa itikafi. Kowane mutum ana son yi shi, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in mutum zai yi a masallacin da ke da juma'a, in juma'a za ta same shi, domin kada ya samu daman cewa yana itikafi gashi ya fita zai je juma'a. Juma'a farilla ne, zama a masallaci mai wurin mai itikafi farilla ne. Saboda haka sai ka yi kenan a masallacin da ake yin juma'a, in juma'a za ta same ka. Ba dama ka fita jana'iza, ba dama ka fita wani gaisuwa. Abin da zai fitar daga cikin masallacin nan sai dai yin bayan gari da yin bawali da nemo abin da za ka ci in ba ka da mai kawo maka. Kuma ba za ka wani abu ba sai ibada, daga karatun Qur'ani sai zikiri sai salatin annabi sai la ilaha illallah sai yawan salloli har lokacin har ka gama. In mace ce kuma ta shiga, in haila ta zo mata sai ta yanke ta fita. Idan mutum uwarsa ta rasu, ubansa yana da rai, to sai ya yanke ya fita ya yi jana'iza. Idan mutum ubansa ya mutu, uwarsa tana da rai, sai ya yanke ya fita ya yi jana'iza. Amma in dukan suka mutu gaba ɗaya ba za ka fita ba.
Abin da yasa aka ce in ɗayan suna da rai saboda tsoron ɗayan kartewa mutum baki. Yanzu ibada ubanka dai ya mutu, duk mutane su taru, kai kana wani abu, shi Allah wadai da kai. To in ka faɗi haka ɗin nan, kaga sai wannan ya cuce ka, ka ɓata mata rai. Haka in uban ne yake, yanzu anya uwarka ta mutu, wai kana masallaci kana wata ibada, daga faɗin wannan kalma sai ya zama an rena ibada din, kuma an yi roƙe shi dan. Saboda haka in su gaba ɗaya suka mutu ba wani mai magana, ya ta ibadarsa. Allahu akbar, Allah ya fi uwarsa ya fi ubansa. Amma in ɗayansu yana nan, to saboda kiyaye ɗayan kar ya wata magana ta shafi addini ko ta shafi ɗan, sai ya fita. Tilka wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Amma na wajen itikafi kan tun daga yau, wato mutum ba zai je wajen iyalinsa in yana itikafi. Tilka hududullahi, wato wannan haddodi ne fa na Allah ake gaya muku. Inna Allah hadda hududan fala tantahikuha wa amara awamira fala tantahikuha wa hadda hududan fala ta'taduha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tabhasu anha. Allah ya kafa dokoki kada a ƙetare masa, kuma ya yi umarni a bi masa, kada a wulakantar da umarninsa. Tilka hududun lahi fala taqrabuha, ko kusa kada ku zo kusa ba, balle ku ƙetare. A wannan aya ya ce fala taqrabuha, ko kusa da iyaka kar ku zo balle ku ƙetare. A ayar gaba fala tilka hududun lahi fala ta'taduha, kada ku ƙetare. Domin bambancin tsakanin fala taqrabuha a nan da wala ta nan, umarni duka aka yi ta bayarwa, umarni aka yi ta bayarwa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To can kuma hani aka yi ta, wurin hani ne da wurin ba da umarni. Fala taqrabuha, sai malika suka ɗauki wannan cewa saddu zari'at ɗin nan, fala taqrabuha ɗin nan saddu zari'at ne, kada ka zo kusa ma. Karra'i haula al-hima yushaku an yaqa fihi, kar kai gaban mai kiwo a bakin gonan mutane. In za ka yi kiwo, kai kiwo nesa da gonan mutane. Idan kana kiwo bakin gonan mutane, ba wa dabbobin ka su fada cikin gonan mutane. Fala taqrabuha kazalika zayyana ayatihi lin-nasi. Ya Rasulullahi, kamar yadda ka jin nan haka Allah yake wa mutane, mutane bai ce lakum ayatihi ba, dan da ya ce lakum ayatihi yana nufin mu'minai kenan. To hudan lil muttaqina kenan, hudan wa rahmatan lil mu'minin kenan. To bacin ya ce hudan lin nasi, shi wannan alqur'ani hudan lin nasi, kazalika yana ayatihi lin nasi. Saboda haka Allah yake bayanin ayoyin sa mutane da Allah yattaquna, saboda su kiyaye kansu fadawa cikin azabarsa, cikin wutarsa ko cikin fushin da Allah ke yi.